Yauwa, barkamu da shigowa cikin shirin 77%. Suna na Edith Kimani, kuma ga mu a cikin kyakkyawan birnin Dar es Salaam da ke Tanzania. Mun zo don sake kawo muku wani sabon shirin domin ku matasan Afirka. A wannan mako mun mayar da hankali ne kan maudu'inmu da matsayinmu a kan yankin Afirka. A koyaushe muna sane da ci, amma ba mu cika tattaunawa dalla-dalla ba. Muna magana ne akan mulkin mallaka, inda hankali ya fi karkata kan Jamusawa. Ga abubuwan da muka shirya muku.
A Tanzania za mu yi duba kan irin zaluncin da Jamusa suka aiwatar da kuma jin dalilin da yasa har yanzu wasu iyalan suke fama da baƙin ciki. A cikin muhawarar mu ta kan titi za mu bankaɗo irin yadda tarihin mulkin mallaka har yanzu yake da tasiri kan matasa. Sannan wani ɗan ƙasar Namibia zai kewaya da mu yankin Swakopmund, garin da har yanzu yake fama da taban illar kisan kiyashin ƙarni na 20.
Yawancin yankunan nahiyar Afirka, in banda ƙasar Ethiopia da Liberia, duk sai da Turawan mulkin mallaka suka mamaye a farkon karni na 20. Babban taron Berlin na 1885 ya rarraba Afirka kai tsaye tsakanin masu mulkin mallakar. Jamus ce ke riƙe da ƙasar Tanzania, Rwanda, Burundi, Namibia, Togo, Kamaru. Sai dai Jamusawa sun sha fama da turjiya mai tsanani. Bari mu gani.
Yaƙi da masu mulkin mallaka, tarihin turjiyar Afirka. Jamus ta mamaye yankunan ƙasar Tanzania da Rwanda da Burundi a shekarar 1884-85. Sun tursasa mamayen nasu kan abin da suke kira da German East Africa da yaƙi. Shugabannin mazauna irin su Abushiri da Bwana Heri sun yi wa 'yan mulkin mallaka turjiyar kutse ga gaɓar ruwan Swahili. Rundunar Jamus sun mayar da martani da rataya da fyaɗe da kuma sace-sace. A shekarar 1891, gabashin gaɓar ruwan ta kasance kacokan a ƙarƙashin kulawar Jamusawa. Yawancin 'yan Afirka da ke zaune a cikin ƙasa su ma sun yi turjiya, kamar shugaban Wahehe na Makwawa. Ya ƙwarance wajen dabarun yaƙin soja, kuma sai da 'yan Wahehe suka lallasa Jamusawa a shekarar 1891. Akasarin gawarwakin 'yan Afirka da suka yi gwagwarmaya da 'yan mulkin mallaka sama da shekaru 100 da suka gabata suka kwashe su, inda suka ci gaba da kasancewa cikin kayan tarihin ƙasashen Turai. Mangi Meli ya kasance shugaban Wachagga kusa da tsaunin Kilimanjaro. A shekara ta 1900 aka tilasta mishi miƙa wuya kuma aka kashe shi. A ƙarshe, a shekarar 1905, sama da ƙabilu 20 suka haɗa kai a ƙarƙashin jagorancin Kinjekitile Ngwale, kuma suka yi yaƙi da mummunan mulkin Jamusawa, abin da aka fi sani da yaƙin Maji-Maji. Ya kwashi shekaru 2 kuma an rasa rayukan 'yan Afirka kusan 120,000. Yaƙin Maji-Maji wani babban ɓangare ne na asalin Tanzania a yau. Turjiyar kuma ta zama abin alfahari ga 'yan ƙasar.
Wannan ɗan gajeren bayani ne, idan kuna son ku kalla sosai kuna iya samun bidiyoyi da yawa, har ma da podcast da kuma bayanai da jerin shirye-shiryenmu illolin mulkin mallakar Jamusawa a link ɗin da ke ƙasa. Za mu ci gaba da zama a Tanzania yanzu. Labarinmu na gaba zai kai mu zuwa Moshi, dab da tsaunin da ke Kilimanjaro. Kuna iya canka? Za mu yi duba ne a tsanaki game da tarihin Mangi Meli, shugaba kuma jagoran yaƙi da 'yan mulkin mallakar Jamusawa, har yanzu zuriyarsa suna nan a raye.
Garin Moshi da ke gangaren tsaunin Kilimanjaro, a nan ƙabilar Chaga take. Mangi Meli, jagoran ƙabilar Chaga, shi ne kakan Isra'il Meli lokacin da suka yaƙi Jamusawan mulkin mallaka, amma babu nasara. Shekaru masu yawa daga baya, sai Jamusawan suka rataye Meli da ragowar da tunanin za su sake yin tawayen. Sun kwashi kwanyar mutane da yawa zuwa Jamus.
Abin da aka yi wa Mangi Meli, ni da danginmu ba mu ji daɗinsa ba. Sun jefa mana tsoro a cikin rayuwarmu. Wannan ba abu ne da aka saba ganinsa ba, saboda irin mummunar ɓarnar da suka aikata mana. Wannan shi yasa duk tsawon shekarun nan hankalinmu ba a kwance yake ba.
Wurin ajiye kayan tarihi shi yake bayyana Mangi Meli, shugabancinsa na ƙabilar Chaga da tawayensa da Jamusawa. Asalin labarinsa na cewa Jamusawa ba kashe shi kawai suka yi ba, sai dai sun yanke mashi kai ne kuma suka tafi da kwanyar zuwa garin Berlin. Shi yasa ba irin kabarin kowa za a yi mishi ba, ko da kwa za a da kwanyar.
Mangi Meli ya kasance shine mamallakin dukkan gurin nan a matsayinsa na shugaban kabilar Chaga. Yanzu mallakin jikansa ne da kuma zuri'arsa. A waccan bishiyar, Jamusawan mulkin mallaka suka rataye shi tare da wasu mutum 18.
Kakan Zafros Kiwelu yana daga cikin waɗanda aka kashe a nan, shi ma kwanyarsa tana Jamus. Gwajin ƙwayoyin halitta tabbatar da alaƙarsu. Kiwelu yana buƙatar fiye da kwanyar, hamma da diyya yake buƙata.
Mun buƙaci gwamnatin Tanzania ta tsaya kyam domin ganin cewa gwamnatin Jamus ta biya mu haƙƙinmu. Inda gwamnatin ta dage kan wannan matakin, za a iya biyan mu ko da yau ne.
Isariya ya je Jamus don yin gwajin ƙwayoyin halitta, amma sai jami'ai suka ce masa ba su ga wannan ƙwayar halittar ba. Ya ci gaba da neman sashen jikin kakansa don dawo da shi zuwa gida.
Ban san yadda zan ji a raina ba idan ban samu damar binne gawar mamaci na ba, musamman irin yadda mu 'yan Afirka muke ɗaukar muhimmancin yin hakan ga waɗanda suka mutu. Wataƙila waɗansunku suna da irin wannan tarihin, idan kuna da shi, bari mu ji. Na samu damar yin magana da zuriyar Chief Songe Mbano, wanda shi ma aka kashe shi a yaƙin Majimaji. John Mbano ya taimaka ya kasance tare da mu a muhawarar mu ta titi. Muna son mu san dalilin da yasa har yanzu tasirin tarihin mulkin mallaka yake taɓa mu. Sannun ku dai, barkamu da sake saduwa cikin shirin muhawarar titi na 77%. A wannan makon kuma muna cikin Tanzania. Kuma wannan ƙasar, idan baka da masaniya da yawan game da tarihin ka, Turawan Jamus ne suka fara yin mulkin mallaka kafin na Birtaniya. Su maye gurbin su bayan yaƙin duniya na ɗaya, sai dai bayan shekaru da yawa har yanzu ana jin wannan bala'in mulkin mallakar cikin Tanzania a yau. Kuma muna so mu gano ya aka yi hakan ya sake kunno kai, waye ya fi dacewa da amsar wannan tambayar fiye da 'yan Tanzania. Muna tare da Yobita, wanda mataimakiyar farfesan tarihi ce. Kina ganin Tanzania da kuma sauran ƙasashen Afirka suna da 'yanci a yanzu?
Tanzania da kuma sauran ƙasashen Afirka a gaskiya ba su da 'yanci, domin duk da cewa mulkin mallaka ya ƙare, amma a yanzu muna fama da sabon mulkin mallaka inda komai muke yi sai dai mu yi kawai, amma Turawan Yamma ne suke aiwatar da komai.
Saboda haka kafin mu shiga sabuwar mahangar mulkin mallaka, wannan tabbas zai ba da tausayi. Ina son na zo wurin John Mbano, wanda ya kasance zuriya ɗaya daga cikin 'yan yaƙin kwatar 'yanci ne. Zan iya cewa cikin wannan ƙasar abin takaici ne kakan kakanka a kashe shi ta mummunar hanya, a rataye su kuma sashen gawar 'yan mulkin mallaka su kwashe su. To dan faɗa min na ji mana, me yasa neman wani sashen jikin nasa yake da muhimmanci?
Mu 'yan Afirka ba ma ƙara zaman makokinmu ko kukanmu har sai mun binne kowanne sashe na daga jikin mamacinmu.
Wannan ne ma ya kai ka har zuwa Chamberlain. Shin ka samu damar yin magana da minista ne? Sannan a kwanan baya lokacin da shugaban ƙasa Frank Walter Steinmeier ya zo, ka yi magana da shi, shin kana ganin zaka nasara?
Ziyararsa gare mu ita ce mafarin warakarmu, kuma mun yi magana da shi ta fahimta sosai, kuma a sirrance. Sannan kuma ya yi mana alkawarin cewa zai haɗa hannu da mu wajen dawo mana da mamatanmu.
Yauwa, game da zancen satar kayan tarihi, muna tare da Nicholas a nan wanda yake aiki kawai a yin hakan, dawowar da kayayyakin da aka sace a Tanzania, sannan damuwa da kuma rabuwa da abubuwa masu daraja. Shin al'ummar Tanzania kuna jin irin wannan a ranku har yanzu kenan?
Ɗaya daga cikin manyan abubuwa da Turawan mulkin mallakar Jamus suka yi wa wannan ƙasar shine kwasar tarin kayayyakin ƙasar nan zuwa Jamus. Gidajen adana kayan tarihin Jamus biyu ne suna riƙe da wannan kayayyakin. Wannan kaɗai ya zama shaidar irin abubuwa da masu mulkin mallaka suka aikata, wanda yake ya shafi tattalin arziki da al'umma da siyasa da satar tsare-tsarenmu na gida.
To muna magana ne dangane da mahangar ra'ayi da kayan tarihi, amma kuma bari da dawo wurinka. Iyalanka, wannan da gaske ne a haka ne? To shin lamarin ya yi tasiri ga tunaninka ne, kamar idan kai tunani game da 'ya'yanka, mahaifanka, shin yaya kake ji a ranka, kuma har da kakan kakanka?
Zuri'armu suna cikin wahala a halin yanzu saboda mun yi asara, asara mai girman gaske. Tunda aka sare kan kuma aka kwashe kayayyakin tarihin, daga nan muka koma ba mu da komai. An bar mu kuma hannu shiru, babu wanda ya rage da zai bayyana mana labarin muhimmancin kayayyakin tarihi da aka kwashe mana. Don haka
Bano, tarihi da kuma lamarin ma, kuma da kike cikin shirya fim ɗin, shin akwai wani abu da ya faɗo miki wanda san baki san da shi ba game da tarihin mulkin mallaka?
A ganina game da batun asara haka ne, akwai asarar abubuwa da muhimmancin wuraren da muke zaune a matsayinmu na al'umma. Don haka dangane da waɗannan lamuran ya zama dole mu gane cewa dole al'umma su kalli cewa jarumansu na ƙwatar 'yanci da iyayensu da kawunansu ake rataye su a bainar jama'a. Wasu daga cikin wuraren nan da suke zaɓa, misali kamar kasuwa, inda a zahiri wuri ne inda al'umma suke taruwa. A nan ne abubuwa suke afkuwa, akwai abubuwa na rayuwa da suke da alaƙa da waɗannan wuraren. To don haka ta hanyar irin waɗannan abubuwan, idan mutane suka kasance a wannan wurin don kallon abun da zai faru mai ban tsoro a wurin, kai kamar ka dasa wani abu ne a cikin al'umma wanda wani abu ba zai taɓa wanzuwa a kusa da shi ba ta irin wannan hanyar har abada.
Bari na je wurin Edgar kaɗan domin duk biyun ɗaliban tarihi ne. Sisi ta ce a ka rasa abubuwa a tare da kai a matsayinka na ɗan Adam, shin ka amince da wannan maganar?
Wani abin baƙin ciki ne a tarihinmu saboda mun yi asarar al'adunmu. Cike wannan giɓin na al'adunmu ba abu ne mai sauƙi ba. Abu ne da yake cikin tsarinmu. Kin san me yasa 'yan China suka fi mu ƙarfi? Saboda sun riƙe al'adunsu, haka ma dai mutanen Indiya da ma dai sauransu.
To, amma ka san abin da kake faɗa haka yake, sai dai kawai ina so na san cewa shin kana ganin 'yan Tanzania gaba ɗayansu da kuma 'yan Afirka, shin mulkin mallaka ya jefa mu a damuwa ne? Kana ganin za ka iya faɗar hakan?
Ba za mu iya faɗar hakan ba. Lafiya ƙalau muke. Ba lafiya ƙalau muke ba. Sai dai abin da nake kallo shine kamar ba mu ba ne zuri'ar kakannin kakanninmu ba. Sai dai kawai mu ci gaba da abin da Jamusawa suka tsara mana ba. Kawai dai muna son mu ci gaba da al'adun da suka so su canja mana. Ba ma adana abin da kakannin kakanninmu da kakannin kakanninsu suka koya mana.
Shikenan, bari na ji ta bakinka.
Kasancewar muna ƙoƙarin dawo da abubuwan da muka rasa da illar mulkin mallaka, muna buƙatar dole sai mun canza tsarinmu domin abin da muke rayuwa kenan. Ba muna rayuwa ne domin burinmu ba, ba muna rayuwa ba ne don kayayyakin tarihin da aka kwashe ba. Don haka kasancewar gwamnati da sauran jama'a muna ƙoƙari sosai wajen adana waɗannan abubuwan da suka kasance na asalin tarihinmu. Amma muna buƙatar mu canza tsarinmu daga salon shugabanci da kuma sauran abubuwa domin wannan muke rayuwa.
Da farko kin yi maganar mulkin mallakar Yobita. To yaya aka yi kuma har yanzu yake bayyana?
Kamar yadda kika ce, mulkin mallaka ya ƙare, amma sabon mulkin mallaka ya samu, sannan kuma mutane, idan kika yi duba da irin ɗibar da aka yi da kuma asarar da aka yi, duk ɗaya ne. Mutanen da suka yi mulkin mallaka su ne dai mutanen da suke amfana ta wata sabuwar hanyar mulkin mallaka, kawai dai canza tsarin suka yi.
Me ya kamata mu yi akan hakan, Nicholas? Har yanzu zuwa tsawon yaushe za mu dinga magana kan sabon mulkin mallaka da kuma hanyar mulkin mallakar nan? Ina jami'anmu, ina haƙƙinmu na son yanke hukuncinmu na 'yan Afirka?
Labarin ba dole sai mutumin da abin ya shafa ba. Tarihi ne na juriya saboda duk irin abubuwan da aka aikata har yanzu ba mu bar nan ba, har yanzu ba mu daina shiri ba, har yanzu ba mu daina ƙirƙira ba, har yanzu muna ba da labari. A ganina kuma akwai wani ƙarfi wajen mallakar sarari da kana iya faɗar naka labari. Ya rage namu a matsayinmu na masu fasaha, a matsayinmu na masu ƙirƙire-ƙirƙire mu sake fitowa mu ce ta yaya za mu kasance, mu ce ta yaya za mu iya haɗa tsakaninmu mu ci gaba da ƙirƙira.
Game da maganar canji kuma, tabbas gwamnatin Jamus da alamu tana da buri akalla dai yanzu na ba da haƙurin zaluncin da aka aikata a Afirka. Kwanan bayan nan Frank Walter Steinmeier, shugaban ƙasar, kamar yadda ya ambata a baya, ya zo ƙasar kuma ya gabatar da bayanin neman yafiya mai ƙarfi ga iyalanku. Kuna buƙatar a dawo muku da sauran sassan jikin iyalanku, ita kuma gwamnati mai yiwuwa akwai diyya. Kalmar da nake yawan ji kowane lokaci, kun gane, idan muka amince da wannan mummunan aikin to 'yan Afirka za su buƙaci kuɗi, gaskiya ne ko akasin haka?
Eto, niyya kalma ce mai muhimmanci saboda kalma ce da take buƙatar wani abu da aka taɓa rasa shi. Kuma wannan saboda waɗannan abubuwa a hankali suke faruwa da abubuwan da aka kwashe da kuma mutanen da suka kwashe. Sun kwashe su ne da niyya ta lalatawa, niyya ce ta cin riba. Saboda yana da daraja, sun gina arziki ne daga waɗannan abubuwan da suka tafi da su daga cikin waɗannan al'ummomin. Haka kuma idan muka yi magana game da niyya, muna magana ne game da dawo da waɗannan arzikin namu. Ba lalle ba ne cewa wannan wani abu ne da za a iya biyan mutanenmu da wasu kuɗaɗe a hannu. Sai dai ana magana ne game da yadda ita diyar za ta iya kasancewa. Aƙalla a ƙara gina al'adu ko kuma wasu abubuwan na morewa rayuwa. Akwai hanyoyi da yawa da magabatan mutanen nan za su iya dawowa gida, ko kuma su tafi waɗancan ƙasashen su nemi mutanensu. Ta yaya ake sauƙaƙa hakan? Ya kamata a ce an yi duk waɗannan abubuwan saboda ita diyya wata aba ce da za a iya yinta da sharaɗai ba da wani abu daban ba.
To, ina godiya da ra'ayoyinku, ina godiya kuma da dukkan gudunmawarku sannan da ku kuma masu kallo. Ga duk wanda yake son cikakken wannan muhawara zai iya samunta a tashar mu ta YouTube. Yanzu bari mu yi kewaye zuwa Ghana inda za mu haɗu da wata matashiya mai fasaha wadda take sake yin alaƙa da al'adun gargajiya da mulkin mallaka ya yi wa cikas. Ta hanyar ta za mu gano tarihin lemar sarautar Ghana.
Muhimmin amfani da lema shine ta kare mutum daga yanayi mai tsanani. Amma a Ghana, Amfani da lema ga sarki ko kuma sarauniya a al'adance ya fi gaban wannan aikin.
Wato akwai labarai daban-daban da ya danganci dalilin da yasa ake amfani da lemomi da kuma wasu da suka riga suka samu wurin zama a Ghana. Yawancin sarakunanmu da uwar sarkinmu suna amfani da lemomi, amma a farkon shekarun 1700 mutanen Dutch sun ba da kyautar lemomi, sai dai dukkaninsu zanensu daban-daban ne, girmansu daban-daban, launukansu daban-daban da kuma yadukansu.
Iyayen da suka haifi Rita Muena Benison 'yan Ghana ne, sai dai a ƙasar Amurka ta girma. Inda daga baya ta dawo Ghana ta kafa gidauniyar Sihene Foundation, wadda take da zauren da yake baiwa 'yan Ghana damar mu'amala da tarihinsu wanda ya shuɗe har izuwa yanzu.
To alaƙata da Siheni zuwa ga lemar sarauta sun kasance hanya ne gare ni ga al'adun gargajiya na da kuma gadon sarauta, wanda iyayena suka kasance suna yawan bani labarin sa lokacin da ina ƙarama. Kakana ne ya zaburar da ni kuma ganin cewa yawancin bayanansa ba a iya samun sa a Ghana har ma da cikin danginmu. Hakan ne yasa na lura da cewa mutane da yawa kamar ni da ke zaune a cikin Ghana ko kuma a wajenta wanda suke fama da abu iri ɗaya. Inda sun san yadda zuriyarsu take, sun san tarihinsu, amma ba su da hoto ko kuma kayayyakin tarihin da za su sake dawo da wasu ko kuma su sake alakantuwa da su.
Rita ta kama hanyar tafiya mai nisan awanni 4 daga Accra, babban birnin ƙasar, domin ganawa da ɗaya daga cikin masu ƙera lemar a Kumasi, wanda ke yankin Ashanti.
Al'ummar da ke cikin Sewua na yankin Ashanti sun kasance tun fiye azal makera lemomi. Wanda ya koya min wannan sana'ar ana kiransa da Kwaku Sofon. Iliminsa na kera lema baiwa ce a gurina. Wannan sana'ar ita ce take bani damar yin ɗawainiya da iyalina.
Da suke zuwa kallon bukukuwa. Lokuta da dama sarki kan iya amfani da lemomi da yawa, ko da babba ce ko ƙarama, amma ba za su taɓa zama iri ɗaya ba. Kuma ko da watakila sarki Ashanti ne yake zaune a gaban wani sarki wanda bai kai shi matsayi ba, lemarsa a koda yaushe takan fi kowace girma ko kuma gaban shi a kewaye da lemomi ba guda ɗaya kacal ba. Mafi yawan ƙananan sarakuna mai yiwuwa suna ƙarƙashin matsakaiciya domin nuna cewa a ƙarƙashi dai sarkin Ashanti shine babba. Idan akwai farar lema, ba dole ne ta zama tana da zane-zane ba, tana kasancewa farar lema ce zalla, amma yana nuna cewa sarki yana da wata sarauta addini ko kuma yana wakiltar coci ne. Amma mafi akasari a hakan na zamantowa taro ne na musamman ko kuma watakila wani biki ne na musamman shine ake ganin farar lema. Kafin farkon zamana a nan na kasance ina cikin tawagarsu ta baje koli wanda Marwan Zakim yake shiryawa. Babbar dama ce a wurina ta inda nake baje kolin lemomi na a filin baje koli. Akasari lemomi na ana kallon su ne a gidan baje kolin kayan tarihi. Amma wannan ne karo na farko da zan ga yadda sabbin masu kallon aiki na za su yi mu'amala da su. Sannan kuma na sake gabatar da kaina a wata sabuwar fuska, wanda kuma wannan lokacin ne inda zan sake kawo muku abubuwan tarihi da kuma nuna muhimmancin farar lemar sarauta a wurin baje koli.
Wannan shine ya tabbatar da mu su waye a matsayin 'yan Ghana da kuma Afirka baki ɗaya. Ya saka ni dogon tunani lokacin da na ga waɗannan abubuwan tarihin masu wuya baki ɗaya a iya wannan bikin kaɗai. Rita ta yi abu mai kyau sosai, kuma ina yi mata fatan alkhairi kan duk abin da ta sa a gaba, da kuma sauran matasa kamar ni za su samu fahimtar al'adunsu da kuma ainihin haƙiƙanin kayayyakinmu na al'adun Afirka.
Na sami damar sake zanawa da kuma sake dawowa da tarihin sarautarmu ta hanyar bidiyoyi na kayan tarihi. Amma ta fasahar zane na iya ɗaukar laimar sarauta wanda wani abu ne na tarihi, amma yana iya amfani da su a matsayin hanyar bayyana tarihinmu. Na faɗi menene tarihinmu a zamanance.
Namibia ita ce ƙasar da yawancin mutane suke alakantawa da wannan mulkin mallakar na Jamus. Hakan ya faru ne saboda irin kisan kiyashin da ake yi wa kabilar Nama da Herero da kuma sauran mamayarsu da suke yi. Shi ne aka sani da kisan kiyashin karni na 20, hasali ma sai bayan shekaru 100 da aikata manyan laifuka sannan Jamus ta nemi yafiya. Ga ɗan gajeren bayani game da irin abubuwan da ya afku.
Mulkin mallakar Jamus na Namibia na shekaru 34 tsantsar zalunci ne. Lokacin da Janar Lord na Jamus ya zama kwamanda a shekarar 1904, abubuwa sun yi tsananin muni. Ana fama da annobar zazzaɓin cizon sauro, ga annobar farin dogo da cutar gudawar dabbobi na kiwo wanda ya yi sanadiyar mutuwar dabbobi da yawa na kabilar Herero. Jamusawa 'yan kama guri zauna sai suka yi amfani da hakan da abin da ya damu kabilar Herero sai suka kai hari.
Inda suka kashe sojojin Jamus sama da 100. A yayin mayar da martani, sojojin Bok ɗauke da makamai suka yi wa 'yan Herero ƙawanya a Waterberg. Umarnin da ya bayar na kashe duk wani ƙabilar Herero a yanki na Jamus, an raraki maza da mata da yara a filin jirgi, kuma a wannan abin da ya faru, sama da 70,000 ne suka mutu saboda ƙishirwa da yunwa. 'Yan ƙabilar Herero da Nama aka kama wanda suka shiga faɗan, aka tattara su zuwa wani guri da ake kira sansanin masu laifi. Ga rashin abinci, ga tsabar aiki, ga rashin kariya. Hakan ya sanadiyar mutuwar mutane da yawa. Kusan kaso 75 cikin ɗari na gabaki ɗayan 'yan al'ummar Herero da kuma wasu kaso 50 cikin ɗari na duk ƙabilar Nama suka rasa ransu. Har kawo yau, a kowane ƙarshen makon Agusta, shugabannin ƙasar ƙabilar Herero suna haɗuwa don girmamawa. Ƙabilar Nama su ma suna irin wannan taron. Suna jimamin irin abubuwan baƙin cikin da suka afku tare da ƙoƙarin haɗa su da tarihi da abubuwan da suka aiwatar.
Yanzu ta yaya kuke iya ɗaukar wannan zaluncin da aka yi a baya? To cikin shiri na gaba wani mawaƙi na Namibia wato Rabaneli ya kewaya da mu cikin garinsu na Swakopmund. Ya kuma nuna mana irin yadda shi da matasan Namibia suke yin rayuwarsu a yau duk da suna sane-sane da tarihin garin nasu.
Sannun ku jama'a, sunana Reverend Enikap, kuma ina ɓangaren yamma ne, ɓangaren da ya fi kyau. Muna cikin Swakopmund, don haka ku zo mu kewa garin namu.
Rabaleni Inchab, wanda aka fi sani da One Down, yana ɗaya daga cikin tauraron dancehall a Namibia, kuma rap yana son garinsu wanda mazauna garin suke kira da Swakop. Shine birni na uku mafi girma a Namibia, kuma garin da ya zaɓa ba don kawai saboda kaɗe-kaɗen gargajiya ba, sai don saboda tudun ƙasar da ya fi kowanne girma a duniya bai wuce minti 5 ba a mota.
Wannan shine 'yancin kai, kuma mafi kyawun halittu a duniya na ruwa da na teku da kuma tarin ƙasa kusa da juna. Don haka shine muke shan iska mai daɗi. Wannan shine Swakop Mound a wurina.
Rab da tawagarsa ƙwararrun 'yan wasan allon yashi ne, ko da yake har yanzu ba a gama ƙwarewa ba, har burin wakiltar Swakop suke a gasar ƙasa da ƙasa. Sai dai bayan wani mummunan faɗuwa da Rab ya yi, ya yi rauni a kafaɗarsa inda kuma yake buƙatar magani. Shi da abokansa suka nufi Mondesa, wani babban gari ne da ke wajen Swakop. Yawancin mutane a nan suke da zama, kuma a nan ma Mama Austin take da zama. Mai maganin gargajiya tana maganin duk wani ciwo ko buguwa. Tun daga wasan motsa jiki har zuwa saduwa da magabatanka, mai maganin gargajiya tana da maganin kowane ciwo na komai.
Gaskiya ba mu cika damun kanmu da magungunan Turawa da sauransu ba, ka gane, saboda muna koma asali ne. Muna da bin addini sosai da kuma asalinmu, ba ma wasa da wannan gaskiya.
Har yanzu tarihin da Turawan mulkin mallaka na Jamus suka yi yana taka babbar rawa a yanzu. A 'yan shekarun farko na ƙarni na 20 sojojin Jamus suka kashe dubbannin mazauna wannan wuri na Swakop a matsayin wani kisan kiyashi da aka taɓa yi a garin Namibia. Rabuleni ya kai mu inda kabarurrukan suke a matsayin abin tunawa mara daɗi ga waɗannan mutane.
Duk da yake muna da Brazil da Brahos wanda duk suna da kyau, kuma Swakopmund tana da matuƙar kyau kuma garin hutawa ne. Hakanan muna da wannan ɓangaren a tarihinmu wanda a zahiri babu girmamawa. Wuri ne da babu girmamawa, kuma ina so na nuna muku shi a matsayin wani ɓangare na tarihin garinmu.
Bayan ziyartar tudun yashin nan da cikin gari da makabarta, sai Rab ya tunkari tsohuwar cibiyar 'yan mulkin mallaka domin haɗuwa da abokansa. Bakin ruwan yana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi so a garin nan, wurin da ya dace da rage rana da kuma nazarin abubuwa masu tsanani na garin nasu.
Idan mutum yana zaune a Mondesa kuma ya zo tsakiyar birnin, sai ka ga kamar wani gari ne ka je na daban, sai ka ji kamar kana wani ɓangaren daban. Gabaki ɗaya wannan garuruwan guda biyu, yauwa, wannan ɗan ƙaramin tsibiri ne malam. Wato dai garuruwa guda biyu daban-daban waɗanda suka dogara da juna.
Ƙarshen shirin namu. Mulkin mallakar Jamusawa ya kwashe shekaru kusan 35 wanda dole suka bar wa Birtaniya da Faransa yankunan nasu bayan yaƙin duniya na ɗaya. Duk da haka, nan da sauran ƙasashe muna nan muna fama da illolin mulkin mallakar tasu. Zan so na ji daga bakin ku game da wannan. Kun san inda za ku sadu da mu a kafofin sada zumunta ko kuma tsokaci. Iya abin da nake ɗauke da shi a yau kenan. Sai an ku.